Bayan ka gama saita application din, zai baka damar za ka na samun forwarding message na budurwarka ko matarka ko ɗanka ko wani wanda kake bibiya, ɓangaren kiran waya, ɓangaren message WhatsApp, ɓangaren Instagram, ko da liking yayi wani zaka iya gani a group, ko da wannan zai na ma notification ta wayarka ba tare da ya sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon da muka kawo muku yadda zaka iya forwarding din message, call ko kuma message chat na WhatsApp ko na Facebook ko na komai ma inda ana yi a waya na budurwarka ko na abokinka ko na wani wanda kake so ka bibiye shi ko matarka. A duk yayin da ta iyo kira ko kuma ta tura message zuwa wani, zai fara shigowa wayarka sannan ya shiga ɗaya wayar, ko kuma zai shigo waccar wayar, zai shigo wayarka. Idan har kana so ka sami cikakken bayani, ka tsaya kalli bidiyon mu daga farko har ƙarshe. Idan yau kuma ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Wannan darasin namu yana da matuƙar muhimmanci, yana da kyau a ce ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. A farko akwai application da zan ba mu umarni ko kuma ce za mu je mu gwada ɗauko shi a cikin Play Store. Ko da dai cewar in ba ka ga in ba mu ajiye shi a description ba, za ka ga application ɗin a cikin Play Store. Kuma wannan application ɗin yana matuƙar muhimmanci, yana da kyau a ce ka yi downloading kuma kana aiki da shi. To a wani bayani na farko, dole wayar da kake so kana samun jawabanta a ita zaka mallaka mata application ɗin, ko ka shiga Play Store ko ka shiga Xender. To ta yaya zaka mallaka wani application da kake so ka bibiye shi? Hanya ce mai ta dabara. Misali, wannan application ɗin ina so in sa budurwata, duk lokacin da ta tura message na WhatsApp ko na Facebook ko na normal message ko kuma kira, to zan na saurara ta cikin wayata. To amma yana da kyau a ce dai mu nuna muku ko kuma mu faɗa muku yadda ayyukan yadda yake. Ita ba wai wayar ka zaka sa application ɗin ba, wayar da zaka bibiya zaka yi ƙoƙarin ka mallaka mata wannan application ɗin. Bayan ka mallaka mata, zaka buɗe shi kamar haka. In kai downloading ɗinsa ko kuma ka tura mata, zaka iya ɗauko shi a wayarka, sai kai forwarding ɗinsa ta Xender ka tura mata. Kai sai ka goge naka, ita kuma ka bar mata nata, sai ka saita nata kamar yadda zamu nuna ma yadda zaka saita shi anan. Sannan kuma yana da kyau kai hiding ɗin application ɗin, zamu nuna ma yadda zaka hiding ɗin application ɗin. Shi wani application ɗin, duk lokacin da aka ce budurwarka ta tura message ko kuma in ce matarka ta tura message ko kuma kaninka wanda kake bibiya ya tura message, zaka na gana sa ta cikin wayarka, kuma shi bai san kana bibiyarsa ba. To misali, wani application ɗin wannan mun buɗe shi amma mun gama activation ɗinsa, zai nuna ma allow, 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 zaka taba. Sannan kuma akwai gunda zai nuna ma does not agree ko agree, yana nuna cewa policy ka amince, eh, wannan application ɗin zai na reading ɗin ko kuma zai na tura ma wani saƙonni akan wayarka ko kuma message ko kuma kira, sai ka ce eh, ka amince, kai agree. Bayan ka agree, zai kawo ka wannan sifar. To bayan ya kawo ka wannan sifar, sai sa "Where do you want to be incoming text forwarding?" Ko kana so a kama duk abin da ya shigo a ma forwarding ɗinsa zuwa lambar waya. Ya aka baka zaɓi na farko nan, sai aka ce Gmail ɗinka, na biyu sai aka ce lambar, na farko ne Gmail, na biyu lambar waya. To duk zaka zo ka kai shi, misali za ka kashe guda biyu, ko kuma misali bari mu bar guda ɗaya, bari mu bar wannan na Gmail ɗin. To na farko a waya kake so, ta lambar waya kake so a kama forwarding ɗin message ɗin ko kuma ta Gmail. Sai mu zo mu zaɓi na farko shine lambar waya, na biyu Gmail, sai mu zaɓi lambar waya na farkon nan. In kuma bai ka zaɓi na biyu. To amma zaɓi, to sai ka zo ka ɗora lambar ka a nan, kai lambar ka da kake so kana bibiyar mutum. Misali, wannan ita ce lamba ta. Wannan ita ce lamba ta. To wannan lambar ina so duk lokacin da aka ce wannan application din an yi kira akan wayar da yake kai, a man forwarding ɗinsa. Sai ka zo kai next. Bayan kai next, zai nuno ma incoming message, outgoing message, incoming confirmation sending. Duk abin da kai selecting ɗinsa a nan, to duk lokacin da aka yi shi zai na shigowar kai. Ka zo kai selecting ɗinsu, kai marking ɗinsu kamar haka yadda na yi ɗin nan misali, sai kai marking ɗinsu. Bayan ka marking, sai ka zo ka danna next. Bayan ka danna next, to sai nuno ma what WhatsApp forwarding.
Instruction when we are PC, ya sa WhatsApp direct message, WhatsApp group. To duk wanda kake so ma ka san na group message sai ka cire. In kuma kana so ka gane akwai wasu group group da misali budurwarka take mu'amala da shi kuma wanda baka so, kuma zaka iya cewa baka buƙatar da na chat a wannan group din, zaka iya marking. Tunda mun san akwai group din da ake sabga ta arziki, akwai group din da ake sabga ta tsiya. Sai ka zo ka yi misali in kana so ka bibiye ta a group ma haka, in normal ne sai ka zo ka sa. Bayan ka sa, sai nuna ma akwai next, akwai to kar ka yi next. Misali a nan gun, kafin kai next ka taɓa wannan notification access din. Bayan ka taɓa notification access, to akwai wannan alamar application din. In misali ka gan shi a kashe kamar haka, bari in kai shi, kana buɗewa zai kawo ka kamar haka. To bayan ya kawo ka kamar haka, yana da kyau sai ka kunna shi a notification. To shine duk lokacin, to in ka karanta jawabin su zaka san ce full lash I will enable to read all the notification posting by system or any installing apps which including personal information such as the content, name and the text. Kaji message sending you are I will be also to dismiss and the notification touch action to the button with the to wannan jawabin yana nuna cewa duk lokacin da aka ce ka yi wannan setting din, ka set wannan application akan wayar da kake bibiya, za ana turo ma ko application ya dora a wayarsa za ka gani, ko kuma message, ko kuma posting na Facebook, ko kuma na WhatsApp, na ko me ma. Misali ga yana sun sa posting by system, komai da komai da an yi posting za ka na gani. Sai ka zo ka yi allow ɗinsa. Bayan ka yi allow, sai mu koma baya. Misali nan, sai mu koma baya nan. Bayan mun koma baya, sai mu zo mu next. Ok, sorry, mun ɗan yi wannan kaɗan. To an mu koma misali direct, mun ɗan yi mistake ne, amma bari mu daina aiki, a mu fasa aikin ba misali. To nan ban sa lambar waya ta ba. In baka sa lambar waya ba anan bari ba misali. To for example, dole fa wayar da zaka bibiya ita ce mai wannan application din. Kai kawai abin da zaka yi, zaka sa Gmail ɗinka anan ko kuma ka sa lambar waya. In ta lambar waya kake so kai ka confirmation forwarding, ta nan zaka zo ka sa. To sai mu zo mi next. Daman baya ne muka dawo, mun dan samu matsala misali, an ba matsalar setting bane. Komai kaga mun yi a baya, karkace da mun dawo mun dan yi free ne ba mu sani ba, sorry. To nan gun bayan mun shiga access notification, mun kunna wani abun, sai mu dawo. Dama annan muka samu matsalar. To sai mu zo mu continue din mu. Bayan mun yi continue, ga nan sai ka zo ka saita wannan abubuwan in ba a saita suke. Misali akwai message calls, akwai incoming message call, akwai outgoing call message, akwai waiting message. To bayan ka gama saita, sai ka zo ka ƙara next misali. To he nuna ma when we are liking any device notification, duk abin da aka yi liking, duk abin da ta yi liking kana so ana nuna ma, ko ta yi mutum liking a Facebook, ko ta yi wani group, ko kuma ta yi wani hoto ma misali tamar liking a Facebook ko kuma WhatsApp ko Instagram, duk za ka na gani misali. Sai mu zo mu danna next. To in ka karanta on boot off, on shutdown, on battery low, in za ta yi booting ɗin wayarta za ka na gani, in za ka kashe wayarta za ka na gani, in batiri yana yin low a wayar, in batirin ta yana yin low za ka na gani. Sai ka zo ka danna next. Bayan ka danna next, to ya ga ce to protect your privacy, set up password. To yana da kyau kuma ka sa misali password a kan wannan abin. Misali sai mu zo mu sa, ok, na sa wani wani misali, ko misali na sa wani wani misali, sa 1 2 3 4. Bayan na sa 4, yawwa, sai in zo in yi next. Bayan ne next, za ta kama ma sunan wayar, ga nan Huawei L3 ne misali. Sai in zo in yi next. To he yasa connect your Gmail please. Yana da kyau a ce ka sa Gmail ɗinka misali. Yasa including personal use of any sort of including forwarding between personal and working. Sai ka zo ka sa Gmail ɗinka misali a nan. Wannan shine Gmail ɗina misali. Misali a kaddara wannan shine Gmail ɗina. Ba fa Gmail ɗin da na zan sa ba, saboda gaskiya kwanaki an kusan yi min hacking ɗin Gmail ɗina, da kyar Allah taimake na kubuta daga harin masu son su sace mutum account. To wannan ba Gmail ɗina bane. Yawwa.
Kawai dai zan nuna ma saboda abin ya bamu yadda muke so. Bayani na farko a nan sai sa including personal use of any short of this, including video forwarding between personal and work. Yana nuna cewa duk lokacin da za a tura wani forwarding na message ko kuma tsakanin wani da wani, to akwai work in and work phones. To nan kuma aka sa commercial, business and me. To yake zo kai selecting individual ɗin nan, yake zo kai next, ko mai selecting commercial nan. I need to same up. To wannan Gmail ɗin ne gaskiya da matsala. To kai naka misali in ka sa Gmail ɗin daidai, zai nuna ma yadda za ka yi abu nan. Amma bari mu gwada sa Gmail ɗina, ya so sai ya rufe shi. Misali bari in so in sa Gmail ɗina. Muna tsoron haka sun. Yau wannan shine Gmail ɗina wanda nake aiki da shi. Yanzu in yi next. To shi ma dai bai yi abun nan ba. To amma in ya nuno ma wannan, ita ce hanyar da zaka iya samun duk wani information na budurwarka yayin da take kira da message forwarding da kuma wannan. Zaka iya zuwa kai hiding ɗin application ɗin akan wayarta. Misali wannan akwai kwanaki mun yi darasi akai na zaka ɓoye application ma akan wayarka a wannan channel ɗin tamu. Dole misali wani application ɗin tana ganin ma misali ba ta yadda da shi ba, za ta goge. To akwai yadda za ka yi hiding ɗinsa misali a wayarka. Bari in shiga nuna ma yadda za ka yi hiding ɗin application ɗin akan wayarka. Yadda za ka yi hiding application ɗin, za ka zo ka taɓa nan, misali ka shiga apps. In dai ba yana da tsari da kowane application. Yawwa, sai mu kamo wannan application ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun yi taɓa shi kamar haka, to dai za mu yi bidiyo akan yadda za ka yi, ko kuma in ce za mu yi ƙoƙarin mu gano yadda ake ɓoye wannan application ɗin, saboda na ga ya bambanta da duk wani application. Amma idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙarar sanarwa. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Kuma gaskiya wannan yana da matuƙar muhimmanci saboda yadda zaka bibiyi mutum ba tare da ya sani ba. Alhamdulillah, ku kasance da mu a bidiyo na gaba.